Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau, kashi na 30.
A'a baban Amal, kar ka yi bacci. Ina son magana da kai don Allah. Sunusi bai ma san me take cewa ba. Ta shiga jijjiga shi tana cewa, don Allah ka tashi. Ya dago ya fesa mata marin da zuwa yanzu har ta riga ta saba da shi. Bata wani jira daɗinsa ba, bata damu ba, ta ce, ka san ko ba za a kai ka gidan gyaran hali? Baban Safwan ne ya tsara haka. Yanzu haka an gama komai, gobe za a tafi da ku. Sai ku iya yin shekara ɗaya ma fa a can. Don Allah kar ka tafi ka bar mu. Ta fashe da kuka ganin bai ma fahimce ta ba. Ta ce, baban Amal, da gaske nake fa. Don Allah ka watsake ka gudu, ina tsoron su cutar da kai ne fa. Kaga sai mun daɗe ba mu haɗu ba. Kaga sai na kuma ba za su bari ka zo ba. Don Allah don Annabi ka gudu baban Amal, ka gudu. Ta rako shi ta ci gaba da jijjiga shi. Can kuma sai ta ɗebo ruwa ta fesa masa a fuska. Sannan ta ƙara maimaita masa kalmar ya gudu yau. Ganin ya tsaya ƙure yana kallon ta sai sa ta ce, ka fahimta? Sai wata irin dariya ya ce, eh na gane. A B C D E F G ko? ‘Ya'yan kifi na wasa tare da ‘ya'yan Hausawa. Sabila ta ji wani irin kunci ya tokare mata makoshi. Sannan ta ji ya saki ABCD sai fara cewa, ba babba ba ƙarama, komai girman ɗan boko ba zai iya haddace ABCD ba. Ta rushe da wani irin kuka mai cin rai. Wannan fa shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ta iya yin ta ganin ya watsake amma abin ya ci tara. Da haka sai ta haƙura ta saka shi a gaba kawai tana hawaye. A ran tana addu'ar Allah ya sa ya tashi kafin asubar da za su zo su ɗauke shi. Sai dai har asubar fara baccin shi yake yi. Tana kan sallah da ta idar da sallah ta ji tsayuwar mota a ƙofar gidansu tare da shigo kiran baba wayarta. Ta juya ta kalle shi, har yanzu baccinsa yake hankali kwance. Ta tashi ta je ta buɗe ƙofar sai ta kasa riƙe kukan nata. Ta fashe da kuka tana cewa, baba dan Allah ku rabu da shi, wallahi zan dinga masa addu'a. Akwai wata islamiyya ma da ake kai abin sadaka, suna yi wa mutane saukar Ƙur'ani, duk zan masa. Har kayan ɗaki na ma ba zan iya siyawa don ya nutsu, dan Allah kar ku kai shi baba, ba zan iya jurewa ba. Tausayinta ya kama baba ya ce, ki yi haƙuri Sabila, duk wanda aka ba shi haƙuri an san an cuce shi ne. Ke wata ɗan lokaci ce insha Allah za ki saba. Ta shiga tana jinjina kai tana cewa, to to to, kamar dai wacce take zauce. Ya ce, ki haɗa masa kayan da na ce ne? Ta ce, ban haɗa ba. Ya ce, yana ina? Ka shigo baba, bacci yake tun jiya, baya cikin hayyacinsa. Suka shiga tare, ya haska Sunusin da ke bacci. Haɗa masa kayan kafin ya tashi. Ta shiga tana haɗawa tana ta kuka. Ta fito masa da akwati ta bashi. Ya je kai motar ya dawo. Sannan ya fara tashin Sunusin. Sai gashi ya farka cikin hayyacinsa. Ya tashi zaune yana cewa, baba lafiya? Baba ya ce, lafiya lau, tashi mu je, akwai inda za mu je ni da kai. Sunusi ya miƙe tsaye yana cewa, ina za mu je? Ya kalli Sabila take ƙara rushewa da kuka. Cikin kukan take cewa, sai yanzu za ka tashi, sai yanzu. Sai ta durƙushe a wajen tana ci gaba da kuka mai cin rai. Baba ya ce, ki yi haƙuri Sabila, ki tashi ku yi sallama. Ta ce, ku je kawai baba. Sunusi ya ta muzurai da son neman ƙarin bayani. Baba ya ja hannunsa suka yi waje. Sunusi ya ce, wai baba ina za mu je ne? Ko wanda ya mutu ba a san a gaya min. Ganin mota ya sa shi daƙirewa ya ce, baba bayani fa za ka mun fa. Baba ya ce, ka yi haƙuri Sunusi, wannan ne kaɗai gatan da za mu yi maka yanzu. Sai gaba za ka fahimci son ka muke yi baƙi ba. Kafin ya yi magana, wasu daga cikin motar suka fito su biyu. Suka riƙe shi suka zara shi a cikin mota. Mamaki ya ƙara kashe shi ganin Safwan a ciki ya yi tsilli-tsilli da ido. Ya ce, Safwan, wai lafiya? Su waye kuma ina za su kai mu? Safwan ya ce, gidan gyaran tarbiyya za a kai mu Sunusi. Shi kenan fa, mu mu ta ƙare. Sai share hawayen da ya sako masa. Sunusi ya ɗaura hannu a kai ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da aka ja motar ya fara faɗa, dan Allah ku yi haƙuri, wallahi zan shiryu. Ni da ma can daga jiya nace shikenan na daina, na yi nadama wallahi. To matata fa, dan Allah ku tsaya mi sallama da matata. Sabila fa tana ta kuka, ƴaƴana fa to. Wannan ta tare sosai a idonsa, tun lokacin ya fara jin nadama. Duk rashin da baba yake yi wa Sabila ba ta jin sa. Kuka take kamar ranta zai fita. Ganin ta fara tari ya sa shi kiran matarsa ya ce ta zo gidan Sunusi yanzu. Da yake azuba ce da ƙyar ta samu a daidaita sahu. Zuwa lokacin Sabila har ta fara shiɗewa. Da haka babu bai bari a daidaita sahun yayi nisa ba, suka wuce asibiti da Sabila da Umma. Shi kuma sai tafi da yaran gidan iyayen Sabila. Baba ya sanar da iyayen Sabila abin da ya faru. Ya ce yaran su zauna a nan kafin su dawo daga asibiti. Iyayen Sabila duk da wannan halin da take ciki abin yana musu ciwo. Suna jin tausayinta a ransu, amma ko junansu ba sa nuna wa haka. Saboda suna son nuna mata kuskuren da ta aikata. Yanzu ma Umman ji ta kamar ta je ta duba ta, tana so daga halin da take ciki.
Amma ta daura zuciyarta, ta mata fatan samun sassauci a cikin lamarinta. Ta ɗora wa yaran abin karyawa, suka karya, ta musu wanka. Su kansu yaran abin tausayi, tausayi suke ba Umma. Tana takaicin yadda ba su yi dacen uba na gari ba. Ga kuma uwa da suka samu wacce bata san ciwon kanta ba. Ba ta musu fatan su gaji uwarsu, duk da tana fatan su sun ya shirya silar wannan tafiyar. A ranar aka sallami Sabila, dan dama ba wata babban matsala ba ce. Gidansu Sunusi aka wuce da ita, sai da ta kwana 3 ana kwantar mata da hankali. Har sai da ta sami yar natsuwa, ta yi wa Sunusin fatan Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan. Sai bayan ta koma gidanta ne sannan aka yi mata yaranta. Baban Safwanu ya kawo mata kayan abinci mai yawa da kuɗi. Dangin Sunusi ma duk sun kawo mata tasu gudunmawar, har mamaki ta riƙa yi. Sannan Umma ta zo har gida ta kawo mata kayan abinci, ta ce in ji babanta. Sabila ta ji daɗi sosai don ta san idan ba su wuce ba, ba za su yi mata haka ba. Da haka ta fara gudanar da sabuwar rayuwa da zaman kaɗaici da kewar mijinta. Gidan Hamza. Saure da Sahura dama sun saka a ransu Hamza dole sai yayi wani auren. Tunda ba su labarin yayi gwanjon kayan lefansa ba. Shi kuwa Hamza ruwan ido ne sa har yanzu bai yi aure ba. Saboda idan tana lefan nan ya tana kayan ciki masu shege tsada har filinsa ya siyar. Sai ga ba kowace irin kalar mace ya dace ya aura ya kai wa shi ba. Sai wace ya san za ta da ita na falla masa kwalliya da kaya. Ya je wajen 'yan mata har uku, zawara har biyu. Amma duk da ya fara soyayya da su sai ga ba su cancanta ya aura ba. Sai su faɗa a jarabawarsa. Ƙarshe dai sai ba wani abokinsa cigiya ya ce don Allah ya samu masa wata budurwa ko bazawara. Amma 'yar gayu mai aji kuma mai ji da kanta. Wayayya wacce za ta dinga sumar da shi da love ta farfaɗo da shi da love. Ba a ɗauki wani lokaci ba abokin shi Kamilu ya haɗa shi da wata Samha wacce zuwan farko Hamza ya gamsu da ita don ta yi masa 100%. Asalin sunanta shine Barira. Bayan ta girma sai ta ɗora wa kanta rayuwar ƙarya da burgewa. Sai ta ji sunan kwata-kwata bai yi mata ba, bai dace a kira ta da Barira ba. Ba zai ta ci gaba da amsa sunan Barira ba, da haka sai ta saka kanta Samha. Iyayenta ba masu ƙarfi ba ne, mahaifiyarta ma ta rasu. A hannun matar babanta take. Tun tana aji uku na sakandare, ƙawaye suka fara hure mata kunne, kuma suna zuga ta suna nuna mata hanyoyin samun kuɗi ta hanyar samari. Ƙarshe ma dai sai ta fi su ƙwarewa. Tunda tana ƙwailarta ta iya cutar maza. Tun kafin ta yi kandi ta barbaɗar da mutuncinta ga samari 'yan bana bakwai. Amma hakan bai hana ta samun mazan da suke santa da aure ba. Saboda tana da kyawu, kyawunta yana ruɗar maza da yawa. Amma ta kasa tsayar da guda ɗaya sai ruwan ido take yi. Matar mahaifinta irin matan ne da suka yarda da zaman malaman zaure. Akan sana'ar ta aunar da wake da barkono tana yawan zuwa neman sa'a wurin malamai. Wani lokacin kuma ta aika saman ta karɓo mata. Ita ce silar sakawa ta fara bin malamai. Domin da karɓar nata neman taimakon sai ta fara neman na farin jini a wajen malaman zauren nan. Sai ta falle, ƙarshe ƙawai irin ta marasa ji suka fara kai ta gurin bokaye. Da farko saurayi ta fara aura, ɗansu ɗaya suka rabu da ƙyar. Sai da uwarsu ta sha tsaye da addu'a sannan aka samu aka raba su. Ba ƙaramin mallaka sama ta yi masa ba, bin umarninta kawai yake tamkar ba shi da kowa sai ita a duniya. Bayan ta fito ta sake aure sau uku. Kowane gida idan ta shiga sai an saki uwar gidan sannan take kafa gwamnatinta. Daga ƙarshe kuma da kanta take neman saki, domin ba za ta iya zama tana ɗanɗana namiji guda ɗaya ba. Saboda ta riga ta saba da maza. Sauƙinta ma iskancin da take yi ba ta yi tare da aure. Yanzu ma bata daɗe da gama idda ba, sai gashi Kamilu ɗan unguwarsu ya haɗa ta da Hamza. Cikin ƙanƙanin lokaci Hamza da Samha suka jone. Ana ta shan soyayya. Duk irin tsegumin da ake kawo Hamza ya toshe kunne akan yarinya. Ganin ke duk ƙarya ne domin kuwa tiran da ya fara zuwa gurin ta shi ta masa. Washe gari ta kai sunan shi gurin malaminta aka gama da shi. Wata ɗaya aka saka ranar aure. Hamza ya ƙara kaya a lefen da ya yi, sai ta tsasa kuɗi kawai take yi, kuma kai tsaye yake bata babu musu. Ji yake bashi da wata sauran nutsuwa sai ya ga an ɗaura auren su. Su kansu matan nasu sun fahimci ya ɗaukaki wannan auren fiye da na baya, amma dai sun zuba masa ido kamar yadda suka saba. Tunda dai har yanzu bai canza ba, yana ƙoƙarin musu cefane da ajiye kayan abinci. A bisa tsarin sama ya mai da ɗakinsa zuwa kicin, har da buga kantoci a ciki. Da sau da suka yi mishi magana sai ya rufe su da faɗa. Ya ce duk wanda ba za ta yi dai dinga manta ɗakinta da kwana ba, to ta haƙura da kwana. Suka zuba sarautar Allah kawai ido. Da lokaci aka ɗaura auren Hamza da Barira wato Samha. Farin cikin Hamza kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Biki ne aka yi shi babba. Da ma ba shi ne ya kama hall ɗin ba, wani alhajinta ne ya kama inda aka yi fatin. Shi da Hamza nashi zuwa ne kawai aka sha fati bayan an ɗaura aure. Sai tara na dare aka gama fati. Da yake a mota abokinsa suka ɗauki amarya. Suna da daga wajen fati ta ce kawai tsaya ta ɗauko kayanta su wuce. Don ba ta son ƴar rakiya amaryar nan, kawai gwara su tafi ta yafe. Shi ma Hamza hakan ya masa daɗi sosai, saboda a hannu yake, don ya 'yan shaye-shayen magungunansa shi ma. Ta ɗauko akwatunan kayanta da jakar hannu ta shigo motar. Tsirarin 'yan uwa suka rako ta bakin mota suna mata fatan zama lafiya. Sauda da Sahura suna tare zaune a falon Sauda. Ita Sauda yankan hijabai take yayin da Sahura abin duniya duk ya ishe ta. Dan ita tana kishi da ƙarin auren nan na Hamza. Daurewa kawai take yi. Tsayuwar motar da suka ji ne yasa ta zabura ta ce, "Ke Saude, Baki ji mota ba? Ko da 'yan ka amaryan ne?" Saure ta ce, "Kila su ne." Sahura ta yi huci sannan ta fara leƙa ta windo. Babu jimawa kuwa sai ga Hamza ya shigo. Tana jira ta ga tawagar kawo amarya sai ta hango ta biyar shi dan ƙardan ko mayafi babu. Tunda kayan wajen dina ne a jikinta. Mamaki ya kama Sahura ganin suna fi ɗakin Hamza. Ta juya da sauri ta ce, "Sau da ikon Allah na kwance ya faɗi. Kin ga shi kaɗai da ko amaryar tasa. Kin ga ta ko mayafi babu." Saura ta tashi ta ajiye almakashin hannunta don ta gane wa idanta. Bayan ta gani ta ce, "To kuma menene abin mamaki? Bayan mun ji kalan wacce zai aura? Ai dan ta haka ba komai ba ne. Allah ya kyauta." Sahura ta ce, "Lalle sai mun gyara zama." Suna kallon su ta window har suka shige ɗakin. Can kuma sai suka fito suka yi alwala suka koma. Bayan sai idar da sallah ne ta ce su je su yi wanka. Ya ce ta fara yi sai shi ma ya yi. Ta ce, "Allah ya kiyaye, ai daga yau tare za mu dinga yin wanka. Ni ba irin matanka ba ne da suka saba yi maka haka." Babu su ya ce, "To mu je," don ba ya yi mata musu. A idan saura suka fito kowanne ɗaure da towel. Hamza ya cika bokiti da ruwa suka shige ban ɗaki. A tare suka sauke numfashi. Sahura ta ce, "Saude, wai kin fahimci abin da na fahimta kuwa?" Saude ta ce, Allah ya tsare mana tarbiyyar yaran mu kawai." Sahura ta ce, "Amin, amma ba za mu zuba ido haka ba, wallahi sai mun yi wa tafkar hanci." Saude ta ce, "Gaskiya ina bayan ki, don wannan ba mai yiwuwa ba ne. Ka san gidan nan da yara, ka ce za ka baje kolin irin wannan amarcin a nan? Da saki." Duk suna tsaye suka fito daga wanka. Tun da kan wannan wanka ta goge wa Hamza haddasa. Duk ƙwarewarsa a wannan fannin sai kamar bai iya komai ba. Sama ta saka wata irin arniyar rigar bacci samfurin kafa babu. Ta ce, "To mu je ka gabatar da ni ga matanka ko?" Yana rungume da ita yake cewa, "Ai na zata sai zuwa gobe, wallahi a hannu nake." Ta ce, "Mu je yau ɗin kawai, dan na ga suna leƙe na ta windo. Gara su gani ƙiri da mu zo kar su kasa yin bacci." Hamza ya ce, "Leƙe ta windo kuma?" Ta ce, "Ai ba laifi ba ne, ka san amarya akwai farin jini. Kowa so ke ganta, balantana kuma kishiya. Kila suna so su ga wace irin kala ce ta ɗauke hankalin mijinsa haka." Hamza ya ce, "To ai kuwa za su gani, kuma za su tabbatar da cewa ke ba tsararsu ba ce. Ni fa ji nake yanzu na san na yi aure baby." Ta ce, "Insha Allah ko za ka sami yadda kake so, matuƙar ka bani haɗin kai kai ba." Ya ce, "Ai na gama baki ma, da yadda kika ce haka za a yi." Ta ce, "Kada za kwanta ina kai ina jin lafiya, cire dan Allah." Ya ce, "Ai da ita nake zama saboda akwai yara a gida. Sai zan kwanta dai nake cirewa." Tabatar ta ce, "A'a, ai ba zan lamunci haka ba. Gara na ci kallon halali na. Da haka kawai ka cire ta. Ji nake matanka ne da ayanka a gidan. Babu yan haya, kuma a cikinsa akwai agwala ne?" Ya ce, "Haka ne babu." Ta ce, "To kunyar me zaka ji, dan Allah cire." Sai magana tana cire masa rigarsa. Daga shi sai gajeren wando ta ce, "Mu je ka gabatar da ni. Ka faɗa musu matsayina a wajenka. Sannan ka faɗa musu bana son haukan kishi. Su bi ni a sannu, sannan kuma ba zan ɗauki raini ba." Hamza ya ce, "Yadda kika dama haka za a sha my love." Ta ja hannunsa suka nufi ɗakin Sauda. Yana so ya mata magana akan rigar baccinta, amma ya kasa magana. So ya ce mata ko hijabi ta sa, amma baya son ya faɗa mata domin baya son ranta ya ɓaci. Da haka kawai sai ya shiru. Ganin sun ta gano ɗakin ya sa Sauda da Sahura koma kowace ta zauna akan kujera. Gabansu yana ta faɗuwa don sun hango a yadda suka taho ɗin. Hamza da gajeren wando, ita kuma da rigar bacci mara daraja. Suna shigowa da sallama suka amsa musu. Hamza ya nemi guri ya zauna akan kujera yana cewa, "Sannun ku." Duk ba su amsa masa ba saboda takaicin abin da ya yi. Ita ko sama ta ce, "To ni za a bani waje ne ko kuma ni zan ba kaina wajen?" Sahura kamar tana jira ta ce, "Wanda ya kira ki ai shi kamata ya baki waje." Kafin ta rufe baki, sama ta zauna daram akan cinya Hamza. Ta sakalo hannuwanta a wuyansa ta ce, "To mu je mu abin da ya kamu, mu tafi dan a matsa nake." Sahura ji ta kamar ta sha wuyanta ta jibgarta. Ita ko Saude tashi ta shige ɗakin gadonta. Sauƙinta ɗaya ma yaran duka suna ɗakin Sahura. Hamza a dake ce, "Ke Saude, magana fa na zo mi, shine zaki shige ɗakin ki dan raini?" Sahura ta ce, "To ai kai ma ka san baka zo da sigar da za a saurare ka ba. Banda haka gida da yara Hamza kawai ka fito mana a haka? Ita ma matar ta kamar wata karuwa. Anya kana da adalci kuwa?" Sama ta ce, "Kar ki sake ki gigin faɗa min magana, don wallahi kina iya kwana a gidanku yau. Ba na ɗaukar raini." Hamza ya ce, "Ƙwarai kuwa, wallahi Sahura idan ba ku ba a sannu ba, akan matan nan babu abin da ba zan iya yi ba. Duk mai son zama da ni lafiya to kawai ya bi matata." Ya ɗaga murya yadda sauran za ta jiyo shi daga ciki. Ya ce, "Babu ruwanku da matata, kowa ya harka gabansa. Ita faranta mana rai da soyayya ya kata. Kuma ni a yanzu babu wacce nake ji a raina sama da ita. Na rantse da Allah duk wacce ta nemi rigima da ita zan iya bata mamaki." Sahura ta ce, "Mamakin ga ai mun saba da shi." Ya ce, To wannan ba irin na baya ba ne. Ya ninka na baya so dubu. Idan kuna son zaman lafiya, ku kauda idanuwanku daga matata, na faɗa muku. Sama ta tashi ta fita tana karairaya. Hamza ya bi bayanta. Sahura ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ita ko Saude kasa fitowa ta yi falon ma. Har ƙwallon bakin ciki sai da ta yi a ciki. Ita kanta Sahura ta girgiza, amma dai bata jin hakan zai sa ta sare. Ta tashi ta shiga cikin ɗakin ta ce, "Saude, yaƙi fa gagarumi ne a gabanmu. Duk inda muke zaton yarinyar nan ta wuce nan." Saude ta ce, "Wallahi Sahura, ni dai ba zan iya wannan yaƙin ba. In dai Hamza ne ma muna nan zai gama da ita ya dagare mu. Shawarar da zan baki kawai, ke ma ki kama kanki. Mu kau da kai kawai, mu haɗa da addu'a, sai Allah ya mana maganin abin." Sahura ta ce, "Ban ita zaki ba, amma wallahi idan na za ta shiga gona ta sai inda ƙarfi na ya ƙare. Na rantse da Allah kurarinsa ba zai saka na bari ta kama raini." Saure ta ce, "Ni kwana ma nake tunani. Wallahi bana so a ce yaran nan suna falo shi kuma ya zo ya wuce ɗaki. Abun fa babu daɗi. Dama ba na ƙwallafa ransa auren nan da ya yi ba. Ai da ɗakin da yake saka amara ne ya dace ba wa yara." Sahura ta ce, "Kawai ba masa nashi ɗakin ba? Ya fi wannan kicin ɗin da ya mata, ha kawai ya kashe ɗaki." Saure ta ce, "Wannan shine zai nuna miki ta daban ce a wajensa. Ki kai da ya riƙa tashi a auren Mardiya, amma bai bata kicin ba haka ta ƙare." Sahura ta ce, "Allah ya kyauta." Saure ta ce, "Ni da ina ga zan bar masa kwana na kawai na haƙura. Idan ya sauko sai ku dinga rabawa ke da ita." Sahura ta ce, "Wallahi ba za mu bar mata kwana ba. Wannan dai ai jan ne. Idan yana ɗakin ki yara suna ɗaki na, idan kuma yana ɗaki na yara suna ɗakin ki, haka yayi?" Sun daɗe suna tattaunawa kafin kowace ta ce ta kwanta. Shi ko Hamza yana can wata duniyar. A zahiri ma shine ya zama amaryar, ita kuma ta zama angon. Da safe da suka tashi suka shiga sabgoginsu. Hamza da amarya dai ba a fito ba sai ƙarfe 9. Yanayin da suka fito ya sa zuciyoyin Saude da Sahura dokawa. Kowannensu da towel, sai dai tana bayan sa ya goya ta. A haka ya jawo bokiti ya zuba ruwa suka shiga ban ɗaki. Allah ya so babu yaran, duk sun tafi makaranta. Amma duk kunya ta kama su saboda akwai 'yar aikin Sahura take taya ta aiki. Da kuma almajirin Saudi yana wanke mata jarkokin kunun aya. Kowa ya gumda bakinsa ya kasa magana. Suka fito daga wanka suka shiga ɗaki. Yana ajiye ta ce, "Honey, a gaskiya ka ɗauki mataki akan wani haƙi na tsakar gida, ba na so." Ya ce, "Sahura ce take kunna saboda tana yin awara siyarwa." Ta ce, "Ni ban tambaye ka menene ba, kawai dai na ce ba na so." Hamza ya ce, "To bar na sa da kashe kawai." Ya saka, ita ma sai ta saka. A tare suka fita. Ita ta shige kicin, shi kuma ya nufi wajen Sahura. Ya ce, "Ke Sahura, wannan awara taki ba za ta yi a wutar gawayi ba ne?" Sahura ta masa kallon rashin fahimta da neman ƙarin bayani daga gare shi. Ya ce, "Eh, hayaƙin yana damun matata, saboda haka ki kashe shi yanzu, kuma kar ki sake kunnawa. Idan ba zai yi da gawayi ko gas ba, to sai dai a haƙura da sana'ar." Sahura ta ce, "Wallahi ba shegiyar da isa ta saka na daina sana'ata, kuma itacen nan niyya da shi zan yi." Hamza ya ce, "Ai shege zaki ce ba shegiya ba, don wallahi ni ke zagi, tunda dai ba ita ka mi saƙon ba, ni ne na faɗa." Sahura ta ce, "Amma dai ita ce ta aiko ko?" Ya ce, "Ni dai na faɗa miki ki kashe wutan nan." Sahura ta ce, "Wallahi ba zan kashe ba." Hamza sai ya nufi randa ya ɗebo ruwa fal a kofi ya nufi wutar. Sama ta leƙo daga kicin ɗin ta ce, "Ƙyale ta wani, na mata uzuri na yau kaɗai. Ka faɗa mata gobe ta samu murhun gawayi ko kuma gas. Ido na baya jure hayaƙi, kuma idan na shaƙa mura nake yi." Hamza ya ajiye kofin ya ce, "Kin ci sa'a, don haka yau ɗin ki ƙarasa, amma wallahi kuma idan ki kona itacen nan sai kin sha mamaki na." Yana faɗa ya bi ta kicin ɗin, sai gidan ya kamar ruwa ya cinye su.
Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum, Sa'a Isa.